أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم أجل لوليك الفرج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zama na takwas a cikin jerin waɗannan zamammaki masu taken Almahdi Hujjar Allah, wanda a zamanmu na ya gabata na jiya mun fara magana ne akan alamatu zuhur, wato alamomin bayyanar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Bayan mun yi bayanin me ake nufi da alama, me bambancin alama da sharaɗi, sannan muka raba alamomi zuwa biyu, al'alamatul hatmiyya da kuma ghairu hatmiya. Sannan muka fara ambatan mafi muhimmancin waɗannan alamomi, inda a jiya mun yi magana akan fitowar ainihin al-Khurasani da kuma as-Sufyani, inda muka bayyana Khurasani wani mutum ne da zai fito daga ainihin Iran, yankin Iran. Zai turo da rundunarsa a ƙarƙashin jagorancin Salih bin Shu'aib, Shu'aib bin Salih al-Hassani, wanda zai jagoranci rundunarsa a wannan lokaci da zai fito a watan Rajab. Sannan a daidai lokacin ne wato wani da ake kira As-Sufyani shi kuma zai fito daga yankin Sham, wato wajen Siriya kenan, inda dukansu za su yi tsere kamar yadda ya zo a ruwayoyi, za su yi rige-rigen shiga garin Kufa, wato kamar doki, tseren doki za su haka, su yi rige-rigen shiga Kufa. A ƙarshe ainihin al-Khurasani, tunda ita ce tutar shirya, za ta yi nasara kan ainihin rundunar Sufiyani, nasara ta sojoji, ya nasara a kan shi. Kuma a cikin rundunar al-Khurasani mun ce akwai wasu daga cikin wato ashabul hujja, akwai mataimaka ainihin ko in ce waɗannan mutum 313 na su kasance a cikin wanda su zamanto ƙada, wato jagorori na rundunar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za a same su a cikin wannan rundunar ta Khurasani. To a daidai wannan lokacin sai kuma alama, wannan su ne alama ta ɗaya da ta biyu, wato Khurasani da Yamani da kuma Sufiyani. A daidai wannan lokacin ma akwai tutar da za a samu ita ma, kamar da ya zo a ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, tuta ce rayatu huda, tutar shirya ce, wato shine fitowar wani shi kuma da ake kiransa al-Yamani. To al-Yamani kamar yadda ya zo a ruwaya, fitowar Yamani shine alama ta uku. Haka yanzu za mu ɗora akan magana akan alama ta uku, wato al-Yamani, inda za mu tattauna akan gaɓoɓi uku game da al'amarinsa. Na farko za mu fara magana akan wane ne ma al-Yamani ɗin nan, wane ne Yamani, wane mutum ne Yamani. Bayan mun san wane ne ainihin al-Yamani, sannan daga wani guri zai fito. Sannan abu na biyu, gaba ta biyu da za mu yi ƙoƙarin tattauna a wannan zama shine me yasa ya kasance al-Yamani shi ma rayatul huda ne, wato tutar shari'a ce, tare da cewa akwai tutoci na shari'a da so akwai tutar Khurasani, ita ma tutar shari'a ce. A cikin ma tutar Khurasani ne, wato a rundunar Khurasani akwai wannan jagoran ɗari, sashen wasu jagorori da suka kasance za su kasance a rundunar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To me yasa aka samu tutar Yamani a wannan lokacin tare da cewa akwai tutar Khurasani? Sannan gaba ta uku da za mu kalla a wannan zama shine wato wace gudunmawa ko kuma me al-Yamani zai yi idan ya bayyana, in ya fito me zai yi, wato me zai faru, me zai aikata idan ya fito. Wannan su ne gaɓoɓi uku da insha Allah za mu kalla a wannan zama. Dangane da gaba ta farko game da wane ne al-Yamani, wane ne shi, menene nasabarsa, menene siffofinsa, ya yake, kusan za mu ce ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam ba su bayyana wannan ba, zahiri ba su bayyana wannan ba kamar yadda suka bayyana al'amarin shakhsiya ta As-Sufyani da zai fito daga Sham. Ruwayoyi sun bayyana cewa siffofinsa ga yadda yake, ga nasabarsa ga yadda yake. Saɓanin al-Yamani kusan ruwayoyi ba su samu wannan ba, a zahirinsu babu wannan.
Sannan dangane da inda zai fito shine fitowa, inda zai fito shine daga Yaman, ƙasar Yaman zai fito. Al-Yamani zai fito daga Yaman, kamar yadda ya zo a ruwayoyi cewa Yamani zai fito daga Yaman, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa khuruj Sufyani min ash-Sham wa khuruj wal Yamani min al-Yaman, misali. Wato cewa Sufyani zai fito daga Sham, Yamani kuma daga Yaman, haka ya zo ruwayoyi. Duk da dai cewa an samu wasu yanzu akwai wanda suke da'awar cewa al-Yamani ba daga Yaman zai fito ba, tare da cewa ruwaya an samu a nassin ruwaya, tare da sai su ce ai al-Yamani ba daga Yaman zai fito ba. Dalilin su kuwa shine ai suna cewa wannan faɗin da aka ce wal Yamani min al-Yaman a cikin ruwayan nan, suna cewa wannan kalma ba tabbas cewa a cikin asalin ruwaya yake. Suna cewa a asalin ruwayan wannan wal Yamani min al-Yaman, Yamani zai fito daga Yaman, sun ce a asalin kalma a tsakanin baka biyu take, wato abin da ake cewa bracket da Turanci. Sai suka ce wai masu kwafin ruwaya ne, masu bugu ainihin littafi da waye, su suke cire wannan bracket ɗin, sai ya zamanto kalmar ta haɗe da asalin nassin ruwaya. To wannan ne dalilin su cewa asalin kalmar da ta fassara cewa Yamani daga ƙasar Yaman yake, sun ce asalin ainihin kalmar akwai shakka cewa daga asalin ruwaya take yadda Imam ya faɗa, ko kuma ba daga asalin ruwaya take ba. Idan ba daga, domin akwai shakka a tsakanin bracket take a cikin littafin da ruwaya ta zo, sai suka ce wannan masu kwafi ne, wannan ya kwafi ruwaya, wannan ya kwafi ruwaya, suka cire wannan bracket ɗin, wato wannan baka biyu, sai zamanto kalma da take wal Yamani min al Yaman ta tashi daga ainihin kamar ta aliki ko a cikin bracket ɗin nan. Haka suke da'awa. A tare da cewa da za mu ɗauka misali mu ce mun ji mun ɗauka cewa wannan ruwaya babu tabbas cewa Yamani daga Yaman yake a wannan lafazin, ƙari ne, ko kuma akwai shakka cewa ƙari ne ko ba ƙari ba ne. Za mu iya cewa mun a ɗauka a hakan cewa Yamani ba daga Yaman yake, a ɗauka cewa wannan ruwa akwai shakka wannan baka biyun da aka ce sawa aka yi ko a asalin ruwa yake, a ɗauka haka ne. Amma tare da haka za mu iya ɗauka cewa zai zamanto cewa lallai Yamani za mu tabbatar da cewa daga Yaman yake. Ko me yasa? Dalili kuwa shine kawai kiransa al-Yamani da aka yi ya isa ya zama cewa dalili daga Yaman yake. Wato kamar nisba ce, al-Yamani mutumin Yaman. Kamar abu a ce al-Kanawi mutumin garin Kano, al-Kashinawi mutumin Katsina misali, al-Iraqi mutumin ƙasar Iraqi, as-Saudi mutumin ƙasar Saudiya. To haka aka ce al-Yamani mutumin Yaman kenan. A wannan kenan. Da haka wannan kadai kiransa al-Yamani ya isa ya zamanto dalili. Kamar yadda in aka ce al-Khurasani, da aka ce al-Khurasani an fahimci cewa daga Khurasan zai fito, garin Khurasan da yake ƙasar Iran. Haka da aka ce as-Sufyani, shi ma nisba zuwa ga menene? Banu Sufyan ne. To da haka shi ma al-Yamani, kiransa al-Yamani ya isa ya tabbatar da Yaman yake. Domin kuwa wannan shine zuhur, wato abin da aka fahimta ya bayyana a cikin zahirin wannan lafazin na Yamani da Khurasani hujja ne, kamar yadda yake tabbatacce. In aka ce a zuhur hujja, kamar yadda malaman usul suke faɗa, wato zuhuri hujja ne. Wato suna cewa wato abin da ya bayyana daga lafazi ko magana ko na ruwaya, zuhuri na ruwaya hujja ne a wajen malamai. Sai dai idan nassi ya zo ya juyar da wannan zuhurin, ko ta ƙarina ta zo ta nuna cewa wannan zuhurin ba abin da aka fahimta daga zahiri ake nufi ba, to a nan sai a ɗaga hannu a ce to shikenan, mun ji zuhuri a nan ba zai zama hujja ba. Zuhuri yana zama hujja kai tsaye sai dai idan nassi ko wani ƙarina ya zo ya juyar da wannan kasancewarsa ainihin hujja ɗin. Me ake nufi da cewa zuhuri da nassi? Me ake nufi da wannan? Wato menene bambancin zuhuri da kuma nassi? Abin da ake nufi ko bambanci tsakanin nassi da zuhuri, misali yanzu da za a samu ruwaya, ko kuma misali a zo a ce ruwaya ta ce la tashrabil khamr, kar ka sha giya, ko la tazni, kar kai zina. La tashrabil khamr, wannan umarni ne da sha kar ka sha giya. Sai kuma a samu wata ruwaya ta zo ta ce shurubul khamri haram, wato shan giya haramun ne.
Me bambancin wannan ruwaya ta farko misali, ko lafazi na farko da aka ce la tashrabil khamra, kar ka sha giya, a nan umarni ne. To a wajen malamai suna cewa menene? Sigatul amri zahiratun fil wujub. Wato a nan siga a umarni idan ta zo a cikin lafazi na ruwaya ko tana nuni ga cewa wajabcin bari ko wajabcin yin abin da yake cikin wannan. A nan aka ce la tashrabil khamra, kar ka sha giya, abin da ake nufi wajibi ne kar ka sha giya. Shi ake cewa menene? Zuhuri. Wannan abin da aka zuhuri. Amma ɗaya magana, ɗaya lafazin da aka ce shurubul khamri haram, wannan shi ake cewa nassi, shi ya fi ƙarfi, shi ake gabatarwa da zuhuri, cewa shan giya haramun ne. Wannan akwai nassi, akwai baro-baro, an sarraha gatse-gatse a baro-baro an faɗa ma cewa menene shan giya haramun ne. Saɓanin na farko ce aka yi la tashrab, kawai karkasha, ba a ce haramun ba ne, ba a zo da lafazin haramun ba ne. In aka ce la shurbul khamri haram, wannan shi ake cewa nassi. In kuma aka ce la tashrabil khamr, wannan shi ake cewa zuhuri. To haka shi ma dangane da wannan ruwaya ta da muke magana muka dawo ta cewa al-yamani, yamani daga Yaman yake, shi ma haka irin wannan magana ce aka zo al-yamani, zuhurin wannan cewa daga Yaman yake. To don haka zai zamanto cewa kamar yanzu a ce mutum alkanawi, kamar yadda na faɗa, ko alkashnawi, mutumin Katsina. Alkashnawi, da na kira wani mutum na ce mai alkashnawi, abin da zai fara zuwa menene? Abin da zai yi zuhuri a wannan lafazin da na kira shi, ina nufin mutumin Katsina ne. To shi ma al-yamani, duk wanda yake da awace al-yamani ba daga Yaman yake ba, a zuhuri dai abin da ya yi zuhuri cewa mutumin Yaman ne. To dai kana so ka canza ka tabbatar da cewa ba mutumin Yaman bane, kana buƙatar nassi da ya kore hakan ko yake nufin akasin haka, ko kuma wata ƙarina. Tare da cewa babu wata ƙarina, babu wani nassi da yake nuna haka, da haka zai tabbata cewa al-yamani mutumin Yaman ne. Wannan kenan. A tare da haka, bugu da ƙari, abin da zai ƙara ƙarfafa cewa yamani daga Yaman yake, aka abin da muka faɗa, akwai ruwaya da ta zo a lokacin Imam Ja'far Sadiq, an yi wani sunan shi Ɗalibul Haq da ya fito daga Yaman, yake da awa cewa shine yamanin nan da zai fito a zamanin Imam, a lokacin Imam Mahdi. Wato shine ɗaya daga cikin alamomin wannan nan na bayyanar Imam Mahdi. Sunan shi Ɗalibul Haq, yana da awa cewa shine al-yamani. A ma'anar ruwaya, an zo an tambayi Imam Ja'far Sadiq cewa me zai ce game da wannan da ya fito yana da awa shine yamani. Imam Ja'far Sadiq a mazmunin ruwa yake cewa anna yakhruju hadha wa lam yakhruj as-Sufyani. Imam yake cewa ta yaya zai fito yana cewa shine Sufyani, yamani, bayan Sufyani bai fito ba? Haka Imam ya ce, ta yaya zai fito ce shine a wannan ɗalibul haq ɗin da ya fito yana cewa shine yamani, ya fito da Yaman, ta yaya zai fito tare da cewa Sufyani bai fito ba, wanda zai fito daga Sham? Wato Imam yana nuna cewa da Sufyani da yamani duk lokaci ɗaya za su fito. To ya aka samu Sufyani ba a samu, ya aka samu al-yamani ba a samu Sufyani ba, tare da lokaci ɗaya za su fito, a wata ɗaya za su fito? To in mun lura za mu ga cewa a cikin ruwaya Imam bai yi ainihin bai yi magana akan fitowarsa daga Yaman ba, bai ce ai asali ma yamani ba daga Yaman zai fito ba. Imam bai magana akan wannan faƙarar ba. Kawai Imam abin da ya magana akai cewa me yasa a Sufyani bai fito ba in shi yamani ne. To wannan zai ƙara nuna mana cewa a Sufyani daga al-yamani daga Yaman zai fito. Da ba daga Yaman zai fito ba, abu bi Imam Ja'far Sadiq zai faɗa shine na farko zai ce ai yamani ba daga Yaman zai fito ba, sannan ya ce kuma ina Sufyani. Amma abu ɗaya Imam Ja'far Sadiq ya magana shine rashin fitowar as-Sufyani, bai yi magana akan kasancewar yamani daga Yaman ba ne, tare da cewa wannan mutumin da ya fito Talibul Haqq yana da awashi shine yamani, saboda shi dan Yaman ne, ya fake da Yaman ya da awashi ne yamani. Wannan shi ne. Da haka yanzu duk wanda ya fito, kamar yadda muke samu wasu suna fitowa yanzu suna cewa su ne yamani, duk wanda ya fito ya ce shine yamani, sai mu kalla mu ce daga ina yake. In ya fito ba daga Yaman ba, za mu ce ai yamani kai daga Yaman zai fito, kamar yadda Imam Ja'far Sadiq bai kore wannan ba. Ko kuma duk wanda ya fito ya ce ba daga Yaman ba, za mu ce na farko yamani daga Yaman zai fito, kai kuma ba dan Yaman ba ne. Sannan kuma mu ce ya za ka fito Sufiyani bai fito ba, in muka ga Sufiyani bai fito ba. To don haka ko shakka babu al-yamani alama ta uku daga cikin alamomin imam bayyanar Imam Mahdi, wanda zai fito lokaci ɗaya da Khurasani da Sufyani, daga ƙasar Yaman yake, kamar yadda muka faɗa. Sai gaba ta biyu da muka ce za mu yi magana a kai shine me yasa ya kasance aka samu tutar Al-Yamani ɗin, tare da cewa akwai tuta al-Khurasani, ita ma za ta fito har ta yaƙi, har su yaƙi. Akwai fitowar wato al-Khurasani da zai turo al-Hassani har a su yaƙi as-Sufyani. Me yasa ya kasance an suka samu wannan? To na farko dai kusan za mu ce abin da za a iya yin ta'alili da shi cewa kamar yadda ya zo a nan sashin ruwayoyi cewa ruwaya kawai ta ce abin da ta ce game da al-Yamani da zai fito daga Yaman, ta ce la'annahu yaɗu ila sahibikum, wato yana kira zuwa shi Yamani, yana kira zuwa ga Imam al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, yana kira zuwa ga Imam ne. Shi yasa aka samu ma wasu suke ƙoƙarin su soki ainihin al'amarin Khurasani, su nuna cewa ba daidai yake ba, tunda me yasa ga al-Yamani yana kira zuwa ga al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wane ne da wane ne. Tare da cewa al'amarin shi Khurasani mun faɗa jiya cewa zai fito, zai turo wannan rundunar tashi ƙarƙashin jagorancin Al-Hassani ya yaƙi al-Yamani da zai fito yana kashe Shi'a da mabiya Albaita alaihi salam da sharifai. Sannan kuma da ƙarshe rundunar tashi za ta fuskanci zuwa ga Imam, su haɗu da Imam su yi mubaya, illa wasu daga cikinsu su wannan dama asali ba sun fito ba ne ala asasin aƙida da kira zuwa ga sahibin zaman, kawai runduna ce ta gwamnati kawai da suka fito suna ciki suka fito, amma dai za su yi mubaya a su wannan runduna ta Khurasani ga al-Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da haka wannan ya saba wa abin da ya zo a ruwayoyi nuna tutar Khurasani a matsayin tutar bata da abin da ya kama da haka, tutar shari'a ce, abin da ya zo a razawa zahir a cikin ruwayoyi na Albaita alaihi salam. Wanda haka ya tabbata al-Yamani a ruwaya cewa tuta sai ta ce ahdan rayat, wato tuta mafi shiryawa zuwa ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ta ban fahimci haka, na farko muka kalli shi al-Yamani, tuta sa ta kasance tuta ce ta aƙida kawai, wato yana kira ne tsantsa zuwa ga wancan, ga Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ita kuma tutar al-Yamani al-Khurasani za mu iya fahimta zahirin wasu ruwayoyin cewa kafin fitowar Imam za a samu kamar daular musulunci a wannan yanki na Iran. Don haka zai kasance cewa a wannan lokacin za a samu da wannan daula ɗin da sojoji da waye. To a wannan yanayin ne shi Khurasani zai tura wannan Shu'aib bin Salih al-Hassani ya kasance ya je ya yi wannan yaƙi ɗin. Kaga gwamnati ce, kamar daula ce za ta tura aje a yaƙi a Sufiyani. Saɓanin shi ko shi sa za mu ga cewa ta fuskar ƙarfi da sojoji da dakaru al-Khurasani zai fi al-Yamani, tare da cewa al-Yamani an ce ruwaya ta ce ahdar rayat a kansa. Kuma hakan ba yake nuna cewa tutar a yanayin Khurasani tuta wacce take akwai matsala a cikinta ko suka ne gare ta don ta kasance tuta ce ta gwamnati ko abin da ya sam sam ba haka bane. Tuta ce ita ma rayatul huda ce, tutar shari'a ce ita ma, kamar yadda ruwa ta kamar yadda tutar, sai dai kawai tutar ita al-Yamani ahdar rayat ce, wato ta fi shari'a, la'annahu yaɗu ila sahibikum. Amma ita ma tutar Khurasani tuta ce ta shari'a, tuta ce a cikin ta ma karewa a cikin ta za a samu, a ƙarƙashin wannan rundunar za a samu wato ainihin wannan al'asab, sashin wannan mutum 360 ɗin, 313 afuwan, za su kasance su ne al'ashab. Na haka daga nan ya kasance tutar al-Yamani za ta kasance a da raya tuta mafi shiryawa fiye da sauran tutoci, duba da cewa ita zallar tuta ce ta ƙida kawai, suna kira ne zuwa ga al-Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ita kuma tutar Khurasani kamar daula ce, gwamnati ce, suna da tsari da gwamnati na diflomasiya, yarjejeniya da waye, kuma irin wannan tsarin za su fito kuma su ya kashe su yaƙi rundunar dai as-Sufyani. Wannan shine dangane da abu na biyu. Sannan abu na uku shine ainihin wato wani irin motsi ko gudunmawa ko rawa a al-Yamani zai taka idan ya bayyana, in ya fito a wannan lokaci.
To dangane da shi ainihin motsin da zai shi ma gaskiya babu wani fahimtaccen abu, ko kuma akwai nau'i na rashin fahimta sosai da bayyana game da al'amarinsa. Idan ya fito zai yi yaƙi, ya zai yi, ya zai yi da abubuwan da za su kasance, wannan babu wannan cikakken bayanin a cikin ruwayoyi, bai bayyana ba ga abin da zai faru. Amma dai ya tabbata cewa akwai mutum da zai fito Yamani, al-Yamani daga Yaman, kuma shi tutarsa ita ce ahdar rayat la'annahu yaɗu ila sahibikum. Sannan kuma zai kasance yana ɗaya daga cikin waɗannan alamomi na bayyanar Imam, suna gab da bayyanar Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wannan ita ce alama. Yanzu mun faɗi alama ta uku kenan. Yanzu mun faɗi al-Khurasani, mun faɗi as-Sufyani, mun faɗi al-Yamani. Alama ta huɗu shine abin da ake ce masa as-saiha as-samawiyya, wato shela da ba a daga sama, shela da mala'ika Jibril zai yi. Ita kuma wannan shela za ta faru ne a Yamani. Waɗannan tutocin na Yamani da Al-Khurasani za su fito ne a watan Rajab. Muka ce za su fito lokaci ɗaya da Asufiyani a wannan yaƙin a watan Rajab. To bayan wata 2 ne, a watan Ramadan, 23 ga watan Ramadan, a daren Lailatul Qadr, ranar Juma'a, za a yi wannan shela. Ita kuma wato duk duniya za a yi wannan shela, kowa zai ji ta, kowa zai ji ta, shela mala'ika Jibrila. Za a yi wannan, za a kwalla wannan abu, kowa sai ya ji a wannan lokaci, a wannan ranar 23 ga watan daren Lailatul Qadri. Shela za a yi waje in aka yi duk mutanen duniya kowa zai ji, da bamban tare da bambancin yaran su. Bahaushe zai ji, Bayarabe zai ji da yaransa na Yarbanci, Bahaushe zai ji da yaransa na Hausa, Balarabe zai ji da Larabci, Bature zai ji da Turanci, Baturkumani zai ji Turkanci, kowa da yarensa za a yi, zai ji da wannan yaren nashi. Wannan yana ɗaya daga cikin mu'jiza da za ta faru a wannan lokaci. Don haka wannan kusan ya saɓawa wannan alama, ya saɓa yadda wasu suke fassara wannan alamar ta as-saiha, cewa abin da ake nufi da ita shine labaran a gidan TV ne, talabijin. Abin dariya, gidan TV za a yi wannan, za a yi wannan, tare da cewa ruwaya ta sarra cewa Jibrilu ne zai wannan. Ruwaya ma ta faɗi ga abin da zai faɗa. Idan ya faɗa a lokacin duk duniya za su ji. Idan sun ji a lokacin da kanan shi ma shela shedan zai yi, shedan zai yi tashi. Duk ruwaye ta yi bayani da haka. Wannan wasu tafsirai ne kawai da mutum zai ce wani gidan TV ta yi TV ma ta san cewa Imam ya bayyana ajalallahu ta'ala farajahu sharifu. Al'amarin Imam, in dai ba Imam din ba ne za a buɗe mai gidan TV da abin da ya kawo da wannan abin dariya. Ruwaya ga yadda ta bayyana cewa Jibrilu zai yi shela da kowane ahalin mutane za su ji da wannan yaran nasu. Mai jin Faransanci zai ji wannan da Faransanci, mai jin Turanci zai ji da Turanci, mai jin Hausa zai ji, mai jin Fulanci zai ji, mai jin Yarbanci, kowane yaren duniya, mai jin Cananci, kowa ne zai ji da yarensa. Haka ruwaya ta nuna. To sannan kamar yadda ruwaya ta yi nuna, bayan wannan shela da za a yi a saiha waje take ainihin bayani a kan Imam, sai kuma wanda za a ta yi ta ɗauran 23 ga watan Ramadan na wannan mu'jiza, sai kuma ainihin abin da zai faru na shi ma shedan zai shelarsa a lokacin za a da'awa, a ringa zai da'awa na alhaƙama Uthman tare da waye gaskiya tana tare da Usman da irin wannan abubuwa dai. Da zahiri yadda wannan abin zai kasance ta hanya yaɗa jita-jita ne zai kishiyanci wannan shela ta mala'ika Jibrilu, zai kishiyance shi da magan za a ringa la'alla yaɗa, za a ringa yi shela ta amfani da tauraron ɗan adam, la'alla ta isar da labarai wanda suke abubuwa dai kamar da ake amfani zamanin yanzu ake, tunda ba zai yi ayi ta mu'jiza ba, shi ma ya yi shelarsa ta zama ta mu'jiza kamar yadda mala'ika Jibril ya yi shelar shedanci, sai dai yaɗa jita-jita da ƙarairayi da sa shubha ga mutane da abubuwa marasa kyau kawai zai aikata a wannan lokaci. Da haka wannan kenan. Yanzu kusan mun ambaci alamomi huɗu daga cikin alamomin bayyanar Imam masu muhimmanci. Mun ambaci al-Sufiyani, mun ambaci al-Yamani, mun ambaci al-Khurasani, mun ambaci as-Saiha wanda mala'ika Jibril zai, wanda daga baya ta shedan za ta biyo baya, ya ɓatar da mutane da sashi ba da abubuwa na barna dai. Wannan kenan a taƙaice, ba za mu tsawaita ba, yanzu za mu ta ƙoƙari mu ringa takaita a daidai gwargwado.
Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya akan bayani akan wato ainihin abubuwan da suke na alamatun zuhur, alamomin bayyanar Imam, inda za mu ɗora mu ci gaba qatlun nafsin zakiya da al-khasf bil baida insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.